Wallahi da sunansa ya fito a 'yan juyin mulki, wallahi ba zan sa baki ba.
Shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, jagoran ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wadda take da headquarter a Jos. A yau ya yi tsokaci ko ta'aliki ko ɗan takaitaccen bayani akan wato ainihin ɗaya daga cikin shehinnan ɗariƙa wanda ya tsinci kanshi a cikin jarabawa, wanda insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu sanya muku cikakken sautin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, sai dai tsokacinsa ya sha bamban da na sauran malamai. Muna fata Ubangiji ta'ala ya sanya masa mafita, Ubangiji ta'ala ya ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Ɗan uwa mai kallo da sauraro, idan baka yi subscribing ɗin wannan channel ba, ka yi ƙoƙari ka yi subscribing domin kallon dukkanin shirye-shiryenmu dangane da addininmu da rayuwarmu gabaki ɗaya. Ga takaitaccen saƙon Sheikh nan insha Allahu ta'ala.
Wallahi da sunansa ya fito a 'yan juyin mulki, wallahi ba zan sa baki ba. Malam Salihu Abubakar Salihu, dan Allah, tun da muke ga mu, kowa ya faɗa tsakaninsa da Allah. Akwai ran da muka taɓa jin Malam Salihu ya je ya bi 'yan ƙoƙarin juyin mulki aka raba wani kuɗi da shi, ko ya je ya tsubu ya ce a bashi kuɗi? Dan Allah nake roƙonku. Kuma bari in gaya muku asirin zuciya, Allah ya tsare. Wallahi da sunansa ya fito a 'yan juyin mulki, wallahi ba zan sa baki ba. Don wanda yake ƙoƙarin juyin mulki a ƙasa, ɓarnarsa ta munana, kuma Allah baya so. Kafa wato wallahi da sunansa ya fito a 'yan juyin mulki, wallahi ba zan sa baki ba. Malam Salihu Abubakar Salihu, dan Allah, tun da muke ga mu, kowa ya faɗa tsakaninsa da Allah. Akwai ran da muka taɓa jin Malam Salihu ya je ya bi 'yan ƙoƙarin juyin mulki aka raba wani kuɗi da shi, ko ya je ya tsubu ya ce a bashi kuɗi? Dan Allah nake roƙonku. Kuma bari in gaya muku asirin zuciya, Allah ya tsare. Wallahi da sunansa ya fito a 'yan juyin mulki, wallahi ba zan sa baki ba. Don wanda yake ƙoƙarin juyin mulki a ƙasa, ɓarnarsa ta munana, kuma Allah baya so. Kafa wato.